Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Sanata Barau Jibrin Maliya shi ma waliyi ne a siyasa, domin za a yi masa abu dubu bai ce kala ba.
Mai girma gwamna, Allah Ubangiji ya taimake mu ka fara gane su waye masoyanka.
Da a cikin 'yan takarkarin nan na babu wanda ya abin da Barau na abin arziki.
Yanzu ni a matsayina na dattijan Arewa akwai wanda ya isa ya mun barazana.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokuraɗiyyar ƙasar nan, baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce ya je karatun digirinsa na biyu ne a ƙasashen waje, shi yasa ba a ganin fuskarsa a tarukan jam'iyyar PDP. Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana hakan ne a wajen taron kwamitin amintattu da jam'iyyar ke gudanarwa a halin yanzu. Ya ce ya yi digirinsa na biyu ne a kan fannin ƙasa da ƙasa, kuma ya kammala karatun nasa, saboda haka a nan gaba ba zai ci gaba da yawaita balaguro ba. An daɗe ba ji ɗuriyar Wazirin Adamawa a cikin jam'iyyar PDP ba tun bayan da rikicin cikin gida ya barke a cikin jam'iyyar wanda ya yi sanadiyar yin awon gaba da kujerar shugaban jam'iyyar na ƙasa Mr. Uche Secondus. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da dambarwar shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa ke ɗaukar wani sabon salo, inda a wannan rana aka naɗa mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa shiyar kudu maso yamma, wato dai Yemi Akinwonmi, a matsayin muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Mai magana da yawun jam'iyyar PDP na ƙasa Mr. Kola Ologbondiyan shine ya sanar da hakan bayan taron sirri da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar yayi a Alhamis ɗin nan a Abuja. Mr. Akinwonmi zai maye gurbin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus, wanda a ranar Litinin wata babbar kotu a jihar Rivers ta hana shi ci gaba da zama a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Da yake mun shigo nan Kano, bari mu je kai tsaye ga labarin da a kullum ya fi ɗaukar hankalin Kanawa, wato batun rikicin buƙatar buzun lamba ɗaya tsakanin gidan Murtala da gidan Sanata Barau. Bashir Shehi mai taimako ya shigo ne da jaddada farin cikinsa bisa ga abin arziki da kwamandojin gidan Barau ke yi domin fito da nagartarsa a idon Kanawa.
Wayannan suke yin Barau ɗin nan, Barau ya taimake su, ya taimaki mutanen su, ya musu abubuwa duk a cikin 'yan takarkarin nan na APC wajen guda bakwai ko takwas, babu wanda ya abin da Barau ya na abin arziki. Abin da muke gudu ne yau ya faɗa wa mai Royal. Duk irin nasiha da jan hankali da neman yau sai ka zungurariyar takarda da sako daga gidan mai girma Aminu Wali cewa duk abin da yake babu su babu shi, kuma ba da yawon su yake ba. Yanzu wannan abin da me ya kama ne maka nasiha ne ma jan hankali, na jawo hankalinka, amma yau abin da mama tsoro ya zo ya faru a kanka. To me ya wa gari ya waya?
Amma tun da dai dan jam'iyyar PDP ne kuma har gobe yana ikirarin dan wannan gidan ne.
Ai sun riga sun zo sun yashe shi kunya. Abin da yasa ni na san wancan zabiyan kwamishinan ba zai masa komai ba, amma ka bar su su harkar su. Don haka ka tsaya mu zo mu gina jam'iyyar mu, idan ta faɗa can mu zo mu waware jam'iyyar PDP ta samu ta goma shi.
Amma ana ganin ku 'yan jam'iyyar PDP ku ne kuke cusa kanku cikin wancan rikici na jam'iyyar APC.
Abin da muke buƙata a buga, in aka buga mu kuma mu zo mu wawashe mu rabauta da Barau, domin irin abubuwan da yake mutane alheri dawo jam'iyyar tamu mu zo mu kambama.
Kamar yaya ga misali zabaransa kuke yi ya dawo cikin jam'iyyar PDP?
To wane ne wani kogi ba ina yana gudun ka ai ƙari muke nema, muna so mutane su karu a shigo jam'iyyar nan lokacin kakarta ya zo inda za mu zo mu haɗu mu tabbatar jam'iyyar PDP a jihar Kano daga sama har ƙasa.
Zabari da kuke koma cikin jam'iyyar PDP sanatan, wala Allah idan ya koma wani ɓangare zai tafi?
A'a, ai jam'iyyar PDP nan mu dai in ya zo din to zai samu kujerar da zan sauke masa ya zauna a ciki. Wannan shine abin da
gidan naku da ake ganin kamar ba mutane da yawa a ciki.
Su haba malam, ya kamata idan ka ƙara na gilashi ko na likita, amma mu muna nan a cikin jam'iyyar mu a cika ike.
Rufe bakin Bashir Shehi mai taimako ke da wuya sai muka ji kalaman Ibrahim Gabso Ƙofar Ruwa, inda yake cewa ya yi mamakin Ɗahiru Ahmad Mai Huddadi kan wasu kalamai da ya ce ya yi su ne musamman ga tafiyar gwaninsa Sanata Barau Jibrin.
Ai ɗauka na jarumi ne shi shugaban yan lashe amai ne shi daga ɗan zungurin da kawai kaka sara iya wannan mai gidan nasa shi kenan yazo yana ta wani kame kame ya bani kunya. Ai ɗauka ne cikakken namiji ne shi. Ai mu ba ma tsoron martani. Barau Jibrin me na martani da za a mayar da martani, ai cikakken mutum ne. Yanzu ina ta magana akan wai baya a harka ta addinin musulunci, yau ina jin sa ina magana tun Najeriya ina ne Barau baya shiga. Wannan mai hudadin ya bani kunya, shi shine shugaban yan lashe amai lamba ɗaya ma a jihar Kano. Wai kai riga kai ba waye riga ba, mu magana muke fitacciya.
Wala Allah ko dai ba ku fahimci me yake so ya faɗa bane.
Yo wannan kantoman ma kantoman da baya kawo kowa akwatin ƙofar gidansa baya ci. Barau Jibrin ya ci zaɓe, ya kuma cin zaɓe, ya zama super sanata a Najeriya. Ai ba mutumin da ya sai ce Barau Jibrin ba mutumin arziki ba ne.
Baka ganin kuma yan jam'iyyar APC ne kalubalen kuma zai iya fadawa kan
Gudunmawa nawa Barau ibara a gurin? Gudunmawa yan Barau su da an dakata yan Barau, billahi lazi gwamna ba zai je ɗau ɗakin a gama ba. Amma wannan kantoman
Ibrahim Gwabso Ƙofar Ruwa na faɗin hakan ne a gabar da shi kuwa Abdulaziz Hasken Kawo ke cewa yana mamakin yadda wasu mutane ke cewa za su yi taɓare a cikin jam'iyyar APC, domin kuwa a cewar sa la'akari da ayyukan gwamnatin Kano to babu makawa sai jam'iyyar ta kai ga gaci a 2023.
Mun ji wasu 'yan gaza gani ko in ce masu baki da kunu suna magana cewa Dr. Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta faɗi ra'ayinta, amma suna surutai da neman su gaya mata magana. To ina so in faɗa cewa wasu 'yan karan kaɗa miya ma tsarin siyasa ya ba su dama su faɗi albarkacin bakin su, balle uwar gida uwar marayu ta faɗi ra'ayinta a dinga surutai.
Batun da suke gani cewa kamata ya ce shi gwamnan ya nuna magajinsa da kansa, ba wai a ce mai ɗakin gwamna ta nuna magajin gwamna ba.
Ai magana shine ai ba wai ce dole ba, ta faɗa ra'ayinta, ra'ayinta kuma yana da kyau, kuma mu a matsayin mu na wanda muka sani uwar ɗakin mai girma gwamna ta faɗi ra'ayinta, mu ma muna nan tare da ita. Ah to ai waɗanda ta faɗa ɗin sun cancanci su riƙe jihar Kano ne. Mai girma Murtala Sule Garo ko kace mai girma dubuti gwamna, ai duk wanda ya zama gwamna da mataimaki da yardar Allah umma jihar Kano za su zaɓe shi, har wanda baya jami'ar APC ma zai fito ya zaɓe su domin ya san mutane ne jarumai. A kar ka manta duk irin aikace aikacen da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano, ko dan adawa ya san Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi aikace aikace.
A cikin jam'iyyar APC akwai waɗanda suka fi Murtala Sule Garo nagarta, sai suke ganin cewa me zai hana wai a karkata gare su.
Ai bari ka ji, Murtala Sule Garo ko mai girma dubuti gwamna daman tare za su zama gwamna da mataimaki. Ina tabbatar maka wannan group din nasu ba wani wanda zaka ɗauko daga gefe ka ce wai ya fi su cancanta ko ya fi su taimako ko ya fi su kula da al'umma. Ai ina so in gaya maka idan ka ɗauko wannan group din to ka ɗauko group din da zai taimaki al'umma jihar Kano, zai tsora akan irin aikace aikacen da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi a yanzu.
Idan kuma gwamna Abdullahi Umar Gandujen ba su ya nuna ba kuma fa?
Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai hankali ne, mai nutsuwa ne, mai tunani ne. Na tabbatar zai amfani da hikimarsa da ƙwarewarsa wajen ganin ya ɗauko Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da Murtala Sule Garo wajen ganin sun gaje shi a shekara ta 2023.
Matashi Abdulaziz Hasken Kawo daga jam'iyyar APC. Ire-iren waɗannan rikici da jam'iyyar APC ke fama da shi, dattawan jam'iyyar na ganin matuƙar mahukunta ba su ɗauki matakin abin a zo a gani ba, hakan ka iya sa jam'iyyar ta rasa wasu daga cikin madafin iko a zaɓen shekara ta 2023, kamar dai yadda hakan ke fita ta bakin Hajiya Maryam Jari Ƙofar Nasarawa.
Ganin cewar ana bada mota, ana bada mashin, ana bada kuɗi, wannan duk rabo ne. Mu ma muna nan muna sa rai shugabanninmu da gwamnatinmu suna nan sun yi kyakkyawan tsari wanda za a taimaki 'yan midiya da sauran al'umma. Saboda haka a daina hange-hange, a tsaya guri ɗaya, saboda mu mun san cewar mutanen nan namu wallahi tallahi sun san abin da muke yi.
Amma ga misali wai Hajiya ana cewa kamar an samu yafi za a samu.
A'a, amma samun da yardar Allah, mu mun san cewar mutanen mu wallahi ba za su ƙyale maka ba. Duk abin da muke yi suna sana wallahi. Saboda haka mu zo mu ci gaba da kare gwamnatinmu da shugabanninmu, mu ƙara ƙarfafa musu gwiwa wanda za su ci gaba da yawan mutane aikin alheri. Amma ba mu tsaya ana kace na ce ba, mu tsaya da hankalinmu waje ɗaya. Shugabanninmu da gwamnatinmu, Ubangiji Allah ya riko da hannayensu su ci gaba da yin ayyuka na alkhairi. Mun san ba za su ƙyale mu ba.
Ribar demokaradiyya kowa yana faɗa shine ta amfana ma lokacin da dama ta samu.
Ai ko yanzu an amfana mana, ka duba kaga irin ayyuka da ake zazzagowa a gwamnatin jiha, an ne mana ayyuka na alkhairi. Saboda haka babu abin da zamu ce. Ƙananan hukumomi da wasu ke ganin ma cewar wai ko kwamishinan ƙananan hukumomi ne ya shaƙe ta ba, kwamishinan ƙananan hukumomi ne ya shaƙe ƙananan hukumomi ba. Wannan abu ne na tattalin arziki na duniya gaba ɗaya.
Amma ana ganin kamar wai daga ɓangaren gwamnatin tarayya ta yi iyana ta a yanzu haka.
Ai gwamnatin tarayya ta yi iyana ta, kuma gwamnatin jiha ma tana yin iyana ta. Saboda haka mu babu abin da zamu ce sai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Kwamishinan yaɗa labarai mu ne masa addu'a, Ubangiji Allah kai likafa gaba. Ciyamomin mu na municipal da na Dala da na Gwale da na sauran, Ubangiji Allah ya riko da hannayen su ci gaba da yi mana aiki da alheri. Saboda haka kuma kaga shi wani wa'annan yaran mu irin su Aminu Black ɗin nan, babu abin da zamu ce musu, yara ne wanda suke da taimako da imani, suna son su ga cewar mutane an samu ci gaba.
Hajiya Maryam Jari Ƙofar Nasarawa daga gidan siyasar jam'iyyar APC.
Sai dai kuma duk da waɗannan batutuwa suna zuwa ne a gabar da muka jiyo kalaman wasu hadiman gidan Sanata Barau Jibrin ɗin a harabar taron rabon babura da ya yi ga wasu magoya bayansa, inda a wajen taron ne muka jiyo Honorable Yusuf Tumfafi, mai baiwa gwamna shawara kan lamuran siyasa daga tushe, na yin nasa tsokaci a wancan wuri.
Sanata Barau Jibrin Maliya shi ma waliyi ne a siyasa, domin za a yi masa abu dubu bai ce kala ba. Idan an ɓata masa rai, masoyinsa ya fusata, shi ke cewa ko haƙuri, Allah ne ke yi, in Allah ya yi za a yi, in Allah bai ba ba za a yi ba. Shi ke kwantar da hankalin mabiyansa irin su ya ɓaci. Za ka yana da tawali'u kuma ya san al'amarin Ubangiji. Kuma mai girma Sanata Barau Jibrin, ba na zato za ka iya nuna wani zaɓaɓɓe a jihar Kano ko naɗaɗɗe da ya fi Barau Jibrin yin biyayya ga mai girma gwam, sai fi nuna ƙauna ga mai girma gwam. Ina tabbatar maku, banda butulci irin na ɗan adam, wallahi a jam'iyyar APC jagorancinsa ba za su ce ba sa son Barau Jibrin. Bari in ba ku misali, lokacin da ake so a tabbatar da shugaban jam'iyya na yanzu, a tabbatar da shi shugaban riko a Abuja, an je wajen John Oyegun, yana shugaban jam'iyya na ƙasa. Aka yi ta fafutuka ya yadda ya rubuta takarda Abdullahi Abbas ne shugaban riko na jam'iyya, ya ce ba zai ba. Mai girma sanata ya tashi, ya ce mai girma gwamna da tawagarsa, ina neman alfarma, ya ce ku tashi ku tafi ku banni a nan. Ina tabbatar muku bayan awa 2 sai ga mai girma sanata da takardar da ta tabbatar da shugabancin Abdullahi. To yanzu in akwai sani ya kamata wanda ya maka wannan kuma ka da aka ce shine maki, wace irin rayuwa ce wannan? Muna Barau Jibrin, kuma shi muke addu'a muke fata mai girma gwamna ƙarshe shi ma ya ce Barau Jibrin. Yanzu ba mu ce ya ce ba, amma shi muke fata mai girma gwamna ya ce. Yanzu yadda abubuwa suke tafiya, ina hikima, ina basira, ina neman nasara a ce kuna shugabancin jam'iyya a taka wani, a tozarta wani, a ci mutuncin wani don baya wani? Ina hikima a wannan siyasa? Duk fa inda aka je aka dawo magana ake ta jam'iyyar APC. Duk wanda Allah ya ba nasara aka ce yau shi ne zai za a ba tiket ƙarƙashin mai girma gwamna, ai na ɗauka haɗuwa za a yi a haɗuwa aikin gayya a ga cewa ya jam'iyyar APC ya za a yi ta nasara.
Honorable Yusuf Tumfafi kenan, mai baiwa gwamna shawara kan lamuran siyasa daga tushe, a wajen taron sanatan Kano ta Arewa. Idan shirin namu ya leƙa yankin ƙaramar hukumar Birni, Iliyasu Koki jan hankali ya shigo da shi game da masu shirin kawo musu tarnaƙi a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Wannan mutum yanzu magana ake ta aje ƙarƙashin gada ta Sabon Gari, kuɗin da ake haɗa ya kamata a zo su bayani nawa suke haɗawa. Ɗauko a daidai su nawa suke karɓa naira 100 100 nan, ya kamata a zo a yi mana bayani nawa waɗannan mutanen suke haɗawa, domin mai girma gwamna akwai lauje cikin naɗi, su suke so su kada gwamnatin jam'iyyar APC 2023.
Wai menene ruwan su Ilyasu Koki a cikin wancan batu?
Da ruwanmu, domin kuɗin al'umma muke so a zo a bayani nawa ake haɗawa. Su suka ringa haɗa rigima tsakanin mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da mai girma gwamna. Sai yau da yake Allah baya bacci, abin da ake je ake faɗe wannan zabiyan birni yake ga mai girma gwamna. To mai girma gwamna, kai taka tsantsan, waɗannan mutanen ba masoyanka ba ne.
A ina suke faɗa mai girma gwamna magana?
A yaran su ma suna gaya mana cewa waɗannan mutanen lokacin da aka ce Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ci primary election, waɗannan mutanen su suka rinka zuwa suna ƙona hoton mai girma gwamna da Janar Muhammadu Buhari da shi wannan kantoma na yanzu, wanda wannan kantoma da izinin Allah ta ci taliyar ƙarshe, domin ba masoya mai girma gwamna ba ne. Yau da zarar an ce ba mai girma gwamna, na rantse da Allah ba mai tsayawa kusa da shi.
Amma duk ƙoƙarin da suke wa gwamnati.
Wane irin ƙoƙari na zuwa a je a karɓi naira miliyan 10 da sunan tare a karɓe wa ɗan kasuwa Ali Sani Isa? Wannan shine suke magana da sunan gwamnati? Wannan mutane, mai girma gwamna, kai taka tsantsan da su, so suke su kada jam'iyyar APC.
Honorable Iliyasu Koki kenan a jam'iyyar APC. To amma kalaman Balaraba Ozil shigowa yayi da martani, ko da dai bai gushe ba sai da ya yaba wakilansa a wannan yanki.
Baiwar tsohon ciyaman ɗin nan shawara da naji ya shigo harkar media kai tsaye ba tare da shawarwari ba. Ai da ka tambaye da ka sai Ozil ya ake harkar shawarwarin shiga media, da ni zan baka shawara ta musamman, domin ni ba ni da kyashin wani ya gaji kujera ta in na gama. Don cewa da yanta maka sannan zaka zo kai godiya gogo, sai ka gogo ina godiya domin zamanin da ina kan ciyaman din lokacin gama ɗin nan, kawai Murtala Sunan Gare ya taimake ni, na taimaki al'umma. Na zo ne musu wani gini na asibiti ko na makaranta ko na masallaci ko butan sallah kai ko wani abubuwa da Allah ya sa ta hannun Murtala Sule Garo ya sa la min na zo na a tsawon shekaru na 8 dan na yi. Da sai ka zo da irin wannan lugga ka ce ya taimake kai wannan kai wannan, amma babu da sidi ba faɗaɗa, ka zo kai tsaye ka ce kana munna. Ai wannan kaman yaƙin kura ne ma dan ta ci. Mun gode wa Allah da baka ɗauko Honorable Kabir Alasarin kai tallansa ba, domin baka da abin da zaka yi tallansa ka ce ayi shi ayi shi. Dan haka muka gode wa Allah, Honorable Kabir Alasarin shi yana da makoma. Aka ji aiki daga bakin Abdul Umar na Damu Zambiro magan da kikin yaro. Akwai makaranta ta Barge tana ta neman ƙarin azuzuwa guda 4, abu ya sutura, amma wannan kar Abdul Umar Damu dan zuwa sa wannan Kwanakin ya salihe musu ana nan ana gini ma yayi nisa. Haka mazaɓata ta Bunkure nan ma da Umar Dabo ya salihe musu ana an ɗauko gini foundation ana yi na aji zuwa guda shida kuma optiya za a yi. Da haka asibitin Shafa nan ma mazaɓar Bunkure ana ta neman yadda za a ɗan gyare-gyare, Abdul Umar Dabo yayi wannan an gama zabba karan ya an wuce gun ka zai gan shi ko za an gama shi. Akwai gyare-gyaren gidan malamai a cikin sakatariya ta lokal gamman ko fasa kenan. Da haka nan ma iska ta yi musu aika-aika nan Abdul Umar Dabo ya zo ya gyara shi ya sabanta shi. Gyaran aji guda biyu a Falungo, akwai ginin ɗakin kwamfuta wanda za a dinga koyar da yara a cikin sakatariyar lokacin gama ɗin Bunkure. Duk wannan aiki ne na Abdul Umar na Dabo Zambiro maganin da kikin yaro.
Balaraba Ozil ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Shi kuwa matashi Abdullahi Inuwa Ja'in layin shago tara shigowa yayi da jajantawa mabiya jam'iyyar APC, musamman yadda ya ce an ɗaure su da igiyar zato.
Ni idan na ji ɗan jam'iyyar APC yana kare martabar jam'iyyar APC sai ya bani dariya, saboda na san jam'iyyar APC gaba ɗaya da alƙawarkan ta yi wa talakawan Najeriya ba abin da ta cika mana, saboda kullum talakawan Najeriya suna cikin mawuyacin hali, ga tsaro ya ta'azzara, kullum duk inda ka shiga sai ka ji an ce an sace wani a can gasa, an kashe mutum kaza. Shi yasa nake ƙara gaya wa mutane kwalitin jagora na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yayi ministan tsaro a Najeriya, ba jihar da aka ringa samun irin wannan matsatsalin, kuma kowa ya sani, kowa shaida ne a jihar Kano. Kuma shi yasa ne da Injiniya Abba Kabir Yusuf dan takarar mu na 2023, da izinin Allah sai ya ci gwamnan jihar Kano 2023.
Waɗanne irin alƙawura ne kake ganin jam'iyyar APC a yanzu haka bata cika ba?
APC ta ce za ta samu mana da tsaro, APC ta ce za ta samo da matasa aiki, amma kullum matasan da suke ma irin wannan sace-sacen da ake, a matasan da suke aikata saboda babu aikin yi a Najeriya.
Misali wancan empowerment haka da tallafa mutane ɓangaren noma da dai sauransu.
Empowerment ake yi kullum abin tawarwarewa yake. Kuma nake ƙara kira ga jagorin da suke wakilta ma karamar hukumar Gwale, musamman mu al'ummar unguwar Ja'in, tun da kan ciya ma dan majalisar jiha da ɗan majalisar Gwale, wallahi duk wanda bai mana abin alkhairi a unguwar Ja'in ba, wallahi ƙarƙashin ƙungiyar Ja'in Kwankwasiyya Forum muna nan a madakata muna jiran su. Duk wanda ya mara kankara sai mun manna itace.
Me kuke so?
Kuma wallahi muna nan muna jiran sa a madakata, musamman layi na layin shagota da muke cikin mawuyacin hali, hanya ta lallace. Akwai ɓangaren da a shago tara sun fi shekara 5 suna fama da matsalar wutan NEPA, amma har yanzu a cikin matsala ake, amma kullun jagororin nan sun ki tsaya su duba wannan lamarin.
Abdullahi Inuwa Ja'in layin shago tara kenan, guda daga cikin masu kare tafiyar Kwankwasiya. Da yake dai muna cikin jam'iyyar PDP, tsohon SA makabarta Alhajiji na Guda ya shigo ne yana kalubalantar wasu kalamai da wani ɗan siyasa yayi na cewa siyasar na Godan na ƙoƙarin wuce makaɗi da rawa.
Yanzu ni a matsayina na dattijan Arewa akwai wanda ya isa ya mun barazana? In ɓangaren ilimi ne, ni jikan Dr. Tahar Adamu Baba Impossible ne. Har ka isa wai ka zo kana cewa wai nayi na ɗaya nayi, ni ka isa kai mun kashedi abinda namu ne ma muka ba ku kuke yi? Kai yanzu zaka gaya mun ka ce wai nayi na ɗaya na biyu, to zan yi na 10, zan yi na 20, zan yi na 30, zan yi na 1000 ma.
Riga kake ɗinka ba wuya.
Wallahi ban san sunansa ba, inda na san sunansa zan kama sunansa. Shi waye shi? To mu harkar nan tamu ce. Ka tambayi babban Alhaji Sagagi, ka tambayi Awwal Waro, ka tambayi Bashir Shata Kabo, ka tambayi Dan Ladi mai fata. Wallahi idan ana kiɗan garaya ana bori, wallahi kusan kwana muke muna kallo.
Amma ana ganin a matsayin ku na dattijai, kamar yadda kuke kiran kanku dattijan Arewa, kuma anya a ce an gan ku.
To al'adun gargajiya ba za mu je mu raya ba? In ma magana ake yi na cewa dattijai, muna da malamai fa a jihar Kano. Ka duba Adamu Baba Impossible kakana ne, kuma ka duba ina yin falsafa akan harkar nan, wani ya isa ya bani tsoro? Ni ɗin nan da kake gani dattijan Arewa ne.
Kafa ce Alhaji na Gode ya fara barin ɓangaren siyasa kuma ya tafi wani ɓangare na daban.
To ai mu girmama al'adu muke, saboda al'adu ne na kakanninmu. Sannan a ce wai wani zai zo ija mun kunne ice wai kan kara.
Amayyar gyara kayan ka ce.
Shi ya isa ya gyara mun kaya? Mu da muke dattawan Arewa ba mu gyara masa kayansa ba, sai shi zai zo ya gyara mana kayan mu. Kuma ina gaya wa mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, wanda duk lokacin da aka tashi irin wa'annan takrirrika da APC take gandujiya, idan ya tashi idan za su sai ya ce a karanta sirrin Fatiha.
Kuna nan kuna ta rigima, amma an ce gashi can tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi kansa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje an gaisa.
To Ganduje ba dole je ga da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ka bewa kan kabari bakin cikin mai taushe, rijiyar tsakar gida mai wuyar raban gado, dan Musa jikan Sale, ai dole je gaishe.
Tsohon SA makabarta Alhajiji na Goda a tsakar gidan jam'iyyar PDP. Muleka yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda zababben kansilan mazaɓar Na'ibawa Honorable Hamza Abdulkarim ne ya shigo domin yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa bisa damar da ya baiwa kansiloli na kawo wuraren da ƙaramar hukumar za ta gudanar da ayyukan raye ƙasa, musamman a wannan lokaci na damuna da muke ciki a faɗin ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Mun gaya masa cewar ga abubuwan da mutanen yankin nan suke da buƙata, ganin yin al'ummomin da suke cikin wannan yanki al'umma ce wacce take mai tarin yawan gaske. Kuma alhamdulillah ciyaman ɗinmu mai adalci bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tura ni in je mu auno wannan hanya, kuma mun auno, kuma alhamdulillah muna bibiyar wannan aiki na wannan hanya. Wannan ina ganin cewa in Allah ya yarda nan gaba kaɗan insha Allah Allah subhanahu wataala zai sa za mu rabota da wannan aikin hanya. Ciyaman ɗinmu mai faɗa da cikawa ne, mai girma Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa, dan ya faɗa ya cika, ya faɗa ya cika. To kuma wannan ma in Allah ya yarda muna kyautata insha Allahu rabbi hakan ya kusa cimma ruwa a wannan guri. Dama abin da yake a gabansa shine ya za a yi karamar hukumar Kumbotso ta ci gaba, ya za a yi al'ummar karamar hukumar Kumbotso su amfana da roman demokuraɗiyya wannan ake gabatarwa a cikin wannan. Abin da zan kira da al'umma su ƙara haƙuri su kuma bi a sannu insha Allahu. Wannan ciyaman ɗin mutum ne mai adalci, mutum ne mai tausayawa, mutum ne mai son ƙaramar hukumar Kumbotso ci gaba, mutum ne wanda yake ba abin da ya sa a gaba da aljihunsa ma yi yake domin ƙaramar hukumar Kumbotso ci gaba, domin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso su amfana, su san lalle lalle wannan bawan Allah mutum ne arziki jajirtacce, ya yi tsayin daka don ya ci da ƙaramar hukumar gaba. Kuma mutum ne alhamdulillahi wanda ya gaji mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda duk abin da yake yi kusan cewar ya gaje shi ne bisa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Honorable Hamza Abdulkarim kenan, kansila a yankin karamar hukumar Kumbotso. Jona Zifi Sukwati gyaran ya mashawarci ga shugaban karamar hukumar Gwale kan harkokin matasa na jawabin godiya ga matasan gyaran ya a yayin taron rantsuwa da yake karɓa a harabar sakatariyar karamar hukumar.
Zamu godiya ga mai girma shugaban jam'iyya dan sarki Alhaji Abdullahi Awad. Sannan kuma za mu godiya da jagoran mana gyaran ya wane da shi shine Alhaji Runi. Sannan ina gaya muku ɗan gyaran ya kuna ji na? Kun san wahalar da muka sha a gyaran ya wancan zaɓen. To billahi allazi la ilaha illa huwa na kula ne wannan. Yanzu za a yi farilla. Don haka wannan kujera da aka bani ba kujera ba ce tawa, kujera ce ta unguwar gyaran ya. Kun san abin da muke yi ba kujera, kuma yanzu Allah ya ka kujera, kun san abin da za a yi. Ina roƙon alfarma a gurin ku. A guri ne ya kawo wannan mataki. Don haka duk wanda ya ji wani abu ya zo ko na local government ko na mai girma Alhaji Runi ya yi haƙuri, wani bai zo wajen shi ba zai zo. Abu ne mataki mataki in Allah ya za a yi. Ina gaya muku wallahi tallahi a shirye muke mai girma shugaban local government wani rabu misalin Ishak in Allah ya yarda tun da Allah ne mai yi kuma shi ke babu lafiya da ƙarfin gwiwa fitowa zaɓe. Waɗanda ba su taɓa yin zaɓe ba za mu yi ƙoƙari mu sa su je su yi rijista. Kuma ina gaya muku a gyaran ya an ƙaro mana akwatin cika cikin yardar Allah akwati a baya da muka cika su za mu ƙara cika waɗannan. Domin a ƙaramar hukumar Gwale gyaran ya ita ce yana.
Honorable Lazifu Sukwati gyaran ya kenan da ke zaman mashawarci ga shugaban karamar hukumar Gwale kan harkokin matasa. Kafin mu karkare, teburin hangen dala na taya murna ga Nasir Muhammad wanda zai angwance da amaryarsa Sa'adatu Awal Idris a juma'an nan da misalin ƙarfe 3 na rana, inda za a ɗaura auren a Tafasa da ke yankin ƙaramar hukumar Kura. Mun dai samu wannan sanarwa ne daga Dauda mai kayan miya. Yin katin zaɓenka abu ne mai matuƙar mahimmanci da zai taimaka wa jama'a domin kawo gyara. Maza hanzarta kai naka domin mu gudu tare mu tsira tare.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.